بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأزر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم وأظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Yan uwa ɗaliban ilimi, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan zawiya mai albarka, zawiyatu Maulana Sharif Ibrahim Salih Husaini, domin ci gaba da muzakara na cikin wannan ilimi na usul fiqh daga cikin wannan littafi na Miftahul Usul ila Bina'il Furu'i ala al-Usul na al-Imam Sharif Abu Abdullah Tilmisani. Za mu tashi inda yake magana akan al-aslun naqli. Wato in ya ce al-aslun naqli, yana magana akan abin da yake hujja, kuma hujjan ya faɗi cewa sun kaskashi biyu: akwai al-aslul aqli da al-aslun naqli. Al-aslun naqli, wanda shine babin mu yanzu, shine wato abubuwan da suke hujja ne amma an gano su ne ta hanyar riwaya, shine ƙarshen abin da yake nufi. Kuma abubuwan da aka gano su a matsayin hujja ta hanyar riwaya abubuwa ne guda biyu, su ne alkitabu was sunna, alqur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda alqur'ani riwaya ne, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma riwaya ne. Wato muna ɗaukan alqur'ani mai girma mai aiki da abubuwan da ke cikinsa ne saboda ya inganta mana wannan abin da ke gaban mu na alqur'ani mai girma gaba ɗayansa haka ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malaman mu suka koyar da mu, su ma malaman su suka koyar da su har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk littafan da yake ciki ta hanyar riwaya suka zo mana. Wannan shine ake cewa al-aslu an-naqli. To al-aslu an-naqli ɗin nan zai faɗa mana shurut ɗinsa, duk da littafin ɗabi'ansa yana da yawan ƙassamawa da farra'a masail, amma dai a hankali a hankali za mu riƙa ganin yanda ya yi bayanin su ɗin. Ya ce: i'lam أن الأصل النقلي يشترط فيه أن يكون صحيح السند إلى الشارع صلوات الله وسلامه عليه. Yace sharaɗi na farko fil aslin naqli, dole ya zama ya sami isnadi ingantacce daga asalinsa, wato daga wajenmu afwan, har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan isnadi ingantacce ɗin, duk da za mu yi bayani mai faɗi a kansa, amma yana nufin ko da alkur'ani ne ko hadisi. Sai dai da yake dama mun sani cewa alkur'ani gaba ɗayansa babu shakku akan ingancinsa, to za a ga an huta, ba sai an yi wannan binciken ba. Sai dai mu binciken a cikin hadisi, shi ma hadisin iyakan mu mu bincike akan hadisin da yake ahad ne, dan mutawatir shi ma kaman hukuncin ingancin alkur'ani yake da shi. A sharaɗi na farko kenan, wato ya zama akwai isnadinsa ya inganta. Abu na biyu, ya zama muttadihud dilala inda al-hukm al-matlub. Yace dole ne kafin kai aiki da al-aslun naqli, baya ga inganci na isnadi, ya zama dilalansa, wato nuninsa, isharansa akan wannan hukuncin da kake nema, wadih ne, bayyananne ne. Idan ya zama akwai wani irin rudani ko yaya ne, bayan da za a iya zama an yi aiki da wannan. Wato da zai yiwu ya zama aya ta zo tana da kaman harshen damo, tana nufin kaza, tana iya nufin kaza, tana iya nufin kaza, kuma ka duba ka rasa gane wanne ake nufi, kamar lafazi ya zama mushtarak ne, ka rasa da wanne za ka yi aiki, ko ma'anan wannan ne ko ma'anan wannan. To kaga a wannan, ko al-Imam Shafi'i ya ce a irin wannan, duk da shi ya ce ne za a yi aiki da duka biyun ne. To amma mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ba za a yi aikin ba, za a yi tawakkuf ne. So shine ma'anan muttadihud dilala, dole ya zama akwai ittidahud dalala. Abu na uku ya ce mustamir al-hukmi. Sharaɗi na uku, dole ya zama baya ga ingancin isnadi, baya ga bayyanan abin da yake nufi akan hukuncin, sannan kuma ya zama mustamir al-hukmi, wato hukuncinsa yana nan tun da aka saukar da ayan ko aka faɗi hadisin, bai gushe ba har ba a canza shi ba har wafatin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan hukuncin yana nan, wato ba a yi naskhinsa ba. Wannan kuma zai shigar da mu babin nasikh wal mansukh kenan. Sai sharaɗi na huɗu, wanda shine kuma na ƙarshe a cikin shuruɗul aslin naqli, ya ce dole ne ya zama rajihan ala kulli ma yu'ariduhu. Wato inda zai zama akwai ta'arud tsakanin wannan ayan ko wannan hadisin tsakanin su da juna, to ya zama hadisin nan ko wannan dalilin da kake so ka aiki da shi ya zama yarin jayi ɗayan Abin da ya saba da shi din. Wato ba zai yiwu ya zama hadisai biyu sun saba da juna, sai ka duba ka gane cewa, sai ka gane cewa ai wannan hadisin ya fi wannan inganci, amma kuma sai ka zo ka ɗauki wanda aka fi shi ingancin kai aiki da shi, ka bar wanda ya fi ingancin ba. Ba zai yiwu ba. Dole ne sai ya zama wanda za ka yi aiki da shi shine ya fi inganci din. Wannan kuma in aka zo karatun shi zai yi magana akan kaman ta'arud wa tarjih kenan, inda zai yi magana akan mukhtalaful hadith, ya magana akan tarjih, ya magana akan wato dai abubuwa na ta'amul da al-hadith al-mukhtalaf na al-jam'u thumma at-tarjih thumma i'tibaru at-tarihi thumma at-tawaqquf. Yace fa hadhihi arba'atu shurutin yanbaghi an naqida li kulli faslin ay fi kulli shartin baban. Yace wannan ya faɗi sharuɗa guda huɗu kenan, wanda kuma kowanne ɗaya daga cikinsu dole ne a samar masa da babi domin a yi bayani a kansa. Sharaɗin na farko ya ce sihhatu sanad, wato ingancin isnadi. So zai yi bayani, zai buɗe babi mai zaman kanshi akan bayani akan isnadi da hukunce-hukuncen shi da sauransu, wanda mafi yawan mabahis ɗin da ke cikin wannan sun fi alaƙa da ilimin hadisi. Sannan ya buɗe babi na biyu magana akan ittidahu dalala, wato bayyanan dalala na wannan abin da ya zo cikin Alkur'ani da sunna ɗin, inda zai yi magana akan annasu da al-zahir da al-mujmal da al-mu'awwal, ya magana akan al'amru wan nahyi da sauransu. Sannan babi na uku inda zai yi magana akan istimrarul hukmi, wato ci gaban hukunci, a nan ne zai magana akan annasikh wal mansukh. Sai na ƙarshe ya magana akan at-ta'arud wat tarjih. So babi na farko shine al-babul awwal fi sanad. Yace i'lam anna al-asl an-naqliyya imma an yunqala bi tawatur, imma an yunqala tawaturan wa imma an yunqala ahadan. Yace ka sani shi al-aslu an-naqliyyu, wannan wanda muke magana a kansa ɗin nan, wato al-kitabu wa sunna, yana da hanyoyi guda biyu ne, yana da surori guda biyu. Ko dai a ɗauke a ruwaice shi ta hanya mutawatiri ko kuma a ruwaice shi ta hanya ahad. Zai yi bayani akan menene mutawatiri, sannan ya magana akan ahad ɗin. Amma dai abu na farko shine mu sani cewa sun kashi kashi biyu ne, ko dai ya zama mutawatiri ko ya zama ahad. Kuma abin da yasa yake sanya wannan bayanin shine saboda mu sani idan hadisi, duk abin da yake mutawatiri to shi ba a shakku a cikinsa, ba a bincike akan isnadinsa, an riga an gama magana akan isnadinsa, saboda shi ya fi ƙarfin ma a bincike akan isnadinsa. Yakan kai ma saboda tsananin girmansa da shaharansa har ba a iya tunawa da isnadinsa ma. Wato kaman abu ne da ya zama labarin da ya zama gama gari, kai kanka idan labari ya zama gama gari ba za ka iya tunawa da wanda ya faɗa maka ba. Kaman a ce ne wani abu da zai faru ya shahara sosai. Yanzu da za a tambayi kowa shin akwai ƙasa da ake cewa China, kowa zai tabbatar da cewa eh lallai akwai. Amma da za a tambaye ka wa ya faɗa maka akwai China a duniya, wa ya taɓa faɗa maka cewa akwai China, ba ma za ka iya tunawa ba saboda tsananin yawan wanda suka faɗa maka. Wannan shine ake cewa mutawatir. To kuma dukkan Alƙur'ani a irin wannan suran ya zo. Duk suwar, duk ayoyi da ke cikin Alƙur'ani da wannan suran ya zo, ya kai ma ba a shakku a kansa. Yanzu ba za ka iya cewa ga wajen wanda ka fara jin suratul Fatiha ba. Eh, za ka, saboda ka ji a wajen mahaifinka, ka ji a wajen limamin sallah, ka ji a wajen yayanka yana karantawa, ka ji a wajen wannan, ka ji a wajen wannan, shine ake nufi da mutawatir. To haka nan shi ma hadisi akwai wasu nau'in da suke su ma mutawatir ne, wanda su kuma ba su da yawa, wanda wasu malamai sun tara su. To wannan mutawatir kenan. Shi kuma ahad, shi kuma shine hadisan da aka ruwaice su wanda ɗaiɗaikun mutane ne suka ruwaita. Shine wanda zaka ga ana bincike a ce to dole ne sharaɗi ne ya zama wanda ya ruwaita ya cika sifofi kaza ko yana da, ko kuma shi kanshi hadisin ya cika sifofi kaza. So wannan dai shine dalilin da yasa ya kasa su zuwa gida biyu ɗin nan, ya ce al-mutawatir da al-ahad. Yace wal mutawatiru khabaru jama'atin yastahilu ittifaquhum ala al-kadhib. Yace al-mutawatir shine hadisin da shine khabaru jama'a, labarin da jama'a da yawa suka ruwaice shi, yastahilu tawatu'uhum ala al-kadhib ko yastahilu ittifaquhum ala al-kadhib, wanda ba zai taɓa yiwuwa su yi ittifaki akan ƙarya ba. Ba zai yiwu su yi ittifaki akan ƙarya ba. A nan a tarifin dama kamar yadda muka sani, kamar yadda muka faɗi, littafin nan ba wai zai yi bayani akan yadda littafin usul fiqh ke bayani ba ne. Shi a gurguje yake cirato ka'ida kawai sai ya aje, ya kuma kawo masail fiqhiyya da suke da alaka da wannan ya bar su.
Amma yana buƙatar mu bayanin mutawatir a taƙaice. Al-mutawatir, kamar yadda malaman hadisi suka faɗi, abu ne wanda yake da sharuɗa guda huɗu. Sharaɗi na farko shine ya zama mutanen da suka ruwaita mutane ne da yawan gaske. Yawan nan nasu kuma ya kai ma har ba za a iya shakku akan abin da suka faɗa ba, ta yanda ko da gangar ko da kuskure ba zai taɓa yiwuwa su zama akan kuskure ba. Ko da gangar su shirya su ƙirƙira ƙarya, ko kuma akan kuskure dukansu su faɗa cikin kuskure, ba zai yiwu ba saboda yawansu ya wuce haka. Wannan yawan nasu kuma sun yi saɓani, shin akwai wani adadi da dole sai ya kai sannan ya zama ya kai adadin mutawatir ko ba dole ba? Wasu suka ce dole sai sun kai huɗu, wasu suka ce dole sai sun kai biyar, wasu suka ce bakwai, wasu suka ce 10, wasu suka ce 12, wasu suka faɗi har zuwa ɗaruruwa ma. Kuma kowannensu yana da 'yan hujjojinsa da ya kafa da shi. Amma ra'ayi da aka tafi a kai, wanda kuma shi ne aka yi aiki da shi sosai, aka yi yarda da ingancinsa, shi ne ra'ayin da Al'imamu Sayyidi ya tafi da shi, ya tafi a kai sanda ya tattara hadisai a mutawatira a cikin littafinsa Al-Azharul Mutanathira fil Akhbaril Mutawatira, da kuma littafinsa al menene sunan nasa, Al-Fawaidul Mutakathira fil Akhbari fil Ahadithil Mutawatira. Wannan sharaɗin shine ya ce wato riwayan ya zama mutum 10 suka ruwaita. Duk da yake ba shine ainihin abin da jumhur suka tafi a kansa ba, amma da aka zo tatbiki kusan ya zama kamar shine ake iya tatbiki a kansa, domin jumhur sun tafi akan cewa babu adadi muayyani, ya danganta ne da ɗabi'an mutanen da kuma yawa. Saboda wasu mutanen ba za a yarda a sakankance da ingancin wannan hadisin ba ko riwayan ba sai sun kai irin mutane 10 zuwa sama da haka. Wasu kuma saboda amincinsu da girmansu da darajansu da tsananin saninsu da tsoron Allahnsu da wannan fannin yasa ake ganin cewa idan da za su kai huɗu, biyar ma za a iya ɗaukan su a mutawatir, domin ba za a iya shakku a kansu ba. Har suka ba da misali da irin hadisin da za a ce, ko da dai wannan cikin al-khabarul muhtaf bil qara'in ne, aka ce da a ce hadisi zai zo ya zama al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaice shi, sai ya zama ta wani hanyar an sami wannan hadisin daga hanyar Imam Shafi'i, a samu kuma ta wata hanyar an same shi daga al-Imam Malik, a samu ta wata hanyar an same shi daga al-Imam Abu Hanifa. Wa'innan al'a'imma ɗin guda huɗu wanda kowa ya tafi akan jalalansu, da za a ce sun haɗu akan hadisi guda ɗaya, dole za a yi hukunci da ingancinsa ta hanyar da babu shakku a kai. So kaga adadin bai da wani ma'ana. Inda mutanen nan amintattu ne, masu tsananin tsoron Allah ne, masu tsananin shagaltuwa da wannan fannin ne, za a iya cewa kawai mutum huɗu, biyar zuwa shida. Wasu kuma saboda ɗabi'ansu ba irin ba masu shagaltuwa da wannan fannin ba ne, zai zama an sharɗanta abin da ya fi haka ɗin. Wanda inda za a bi littafin na Imam Sayyidi za a iya ganin abin. Wanda shi da ya zo tatbiki ne ya ga cewa abin barin shi a buɗe ɗin nan yana da wahala, shi yasa ya ce ma kansa, ya sharɗanta wa kansa sai hadisin da sahabbai 10 sun ruwaice shi sannan zai sa shi a cikin littafinsa na tara mutawatir. Duk da yake an yi taƙibi akan abubuwansa, Sheikh Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari ya zo ya yi ɗan mulahazat a cikin wasu hadisai da ya sa su mutawatira, ya ce wa'innan hadisan ba mutawatira ba ne saboda akwai maganganu a cikin wasu, bai kamata ko da ba a bincike a cikin asanidul hadithul mutawatira, waɗannan mutanen idan suka ruwaici hadisi bai kamata a waiwaye su ba. Sannan kuma ya ƙara wasu hadisan wanda Imam Sayyidi bai kawo su ba, ya ce su ma suna buƙatan a sa su a ciki. So sharaɗi na farko na mutawatir dole ya zama wannan adadin ya samu. Sharaɗi na biyu a taƙaice shine wannan yawan ya zama an same shi a kowace marhala, kowace tabaka na wannan riwaya ɗin. Wato wannan jilin malamanmu misali mu same su da wannan yawa ɗin, su ma malamansu a same su da wannan yawa ɗin, su ma malamansu har zuwa ƙarshe ya zama ya haɗu da wannan yawa ɗin. Shine sharaɗi na biyu. Sharaɗi na uku ya zama suna labari ne, suna ba da bayani ne akan abin da sun same shi ta hanyar his, ma yudrikuhul his, wato ya zama suna ba da labarin abin da sun ji ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko sun gani ne, ko sun yi mushahadansa ne ta hanyar abubuwan nan ne da aka sani na hawasul khams guda biyar. Wannan abin da yake nufi shine ana so a bambance shi ne tsakanin kaman ijma'i da mutawatir. Saboda almutawatir shine abin da labarin abin da aka ji ko aka gani ko aka yi mushahadansa. Dole ne ya zama ana ba abin da ake i'tiƙadi ba.
Wato inda za a sami dukkan sharuɗan nan da muka faɗi na baya, sai ya zama ƙarshen hadisin rawil a'la yana faɗin cewa ne na san cewa Allah ɗaya ne. Wannan ba za a ce masa mutawatir ba, domin yana faɗin abin da ya itikadi ne ko abin da ya gano ne, ba abin da ya gani ko ya ji ba. Ana son ya zama ya ƙare da abin da ya ji ne ko ya gani. Saboda shi mutawatir, kamar yadda muka sani, hujja ne, kuma hujja ne wanda ba a shakku a kansa. Shi kuwa ijma'i, to ijma'i hujja ne, amma ijma'in musulmai, ba ijma'in kowa ba. Inda za mu amfani da ijma'in kowa, to za mu iya faɗawa cikin kurakurai, domin za mu iya cewa malaman Mu'tazila ai sun yi ijma'i akan wasu abubuwa, at-tahsin wa taqbihul aqli, ko kuma mu ce malaman Kirista, malaman addinin Nasara, su ma sun yi ijma'i akan Allah, allolin abin bauta din guda uku ne. Kaga sai mu faɗa cikin kurakurai. So mutawatir hujja ne a wajen malaman musulunci, amma sharaɗinsa shine dole ya zama suna ba da labarin abin da suka ji ne ko suka gani, ba abin da suka yi tunani ba. Sannan sharaɗi na uku, na huɗu na ƙarshe shine ya zama yana ba da ilimi, yani wato yufidul ilm, yana ba da ilimi. In aka ce ilimi a cikin ilimin usul ko mantiq ko ilimin tauhidi, abin da suke nufi da shi shine yana ba da yaƙini, yana ba da tabbaci, babu wani shakku akan wannan abin da aka faɗi. Wannan shine ake cewa al-mutawatir. Ya ce wa khabarul ahadi ma la yablughu hadd tawatur. Shi kuma khabarul ahad shine aka san haka, wanda bai kai haddi na tawatur ba. Fayanbaghi an naqida fi kulli ismin min hadain al-qismayn faslan. Yace saboda haka za mu samar da babi akan ga kowanne daga cikin al-mutawatir ɗin nan da al-ahad. Yace ilam al-fasl al-awwal fi at-tawatur. Al-fasl al-awwal fi at-tawatur, fasali na farko shine akan at-tawatur. I'lam anna al-asl al-mustadalla bihi imma min al-kitabi wa imma min as-sunnah. Lalle ka sani al-aslu naqli dai da muke magana, to ana cirato hukunce hukuncen sani daga ɗayan biyu, ko dai daga Alqur'ani mai girma ko daga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa amma al-kitab fala budda min kaunihi mutawatiran. Shi dai Alqur'ani mai girma, to dama mun sani sharadi ne sai ya zama mutawatiri. Babu wani abu da ke cikin Alkur'ani wanda aka rawaice shi ba ta hanyar tawaturi ba. Duk abin da ke cikin Alkur'ani sai da aka tabbatar da tawaturi tun a zamanin sahabbai da aka yi jam'ul Qur'ani, wato tattara Alkur'ani, sai da aka tabbatar da cewa mutawatir ne duk abin da ke ciki. Malaman qira'at za su faɗa mana cewa akwai alqira'atul mutawatira da kuma alqira'atul shadda. Yace fa in lam yakun mutawatiran lam yakun qur'ana. Yace duk abin da ba mutawatiri ba ne, to ba alqur'ani ba ne. Ittifaki ne, ijma'i ne na malaman musulunci cewa Alkur'ani gaba ɗayansa mutawatiri ne. Idan ba mutawatiri ba ne, to ba Alkur'ani ba ne. Daga nan aka fara samun saɓani, saboda akwai, mun sani akwai riwayat na Alkur'ani na ayoyi wanda suke riwayat shadda ne. To mene hukuncin su? Yace fal i'tiradu ala man ihtajja bi dalilin yaz'umu annahu min alqur'ani wa lam yakun mutawatiran bi ibtali kaunihi mutawatiran. Yace idan da wani zai zo maka da abu, ya kafa maka hujja da shi, ai ya kafa maka hujja da wannan riwayar ta Alqur'ani, amma kuma wannan riwayar riwaya ce shadda, sai ya ce maka hujja ne, dole a yi aiki da shi, sai ka ce masa a'a, ba za a yi aiki da wannan ba. Domin mene? Domin ai ba Alqur'ani ba ne. Shi kuma hujja a wajenmu shine Alqur'ani mai girma. Yace mithaluhu ihtijaju ashabi ash-Shafi'i radiyallahu anhu ala anna khamsa rad'atin hiya allati tujibu al-hurmata, fa in kanat aqalla fala hurma, بما في صحيح مسلم عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان فيما أنزل من القرآن 10 رضعات معلومات يحرمن، فنسخن بخمس رضعات، فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهن مما يقرأ من القرآن. Yace misalin wannan, malaman Shafi'iyya sai su ce maka inna khamsa rada'atin hiya allati tujibu al-hurma, wato magana ne akan rada'a. Rada'a shayarwa, an sani dan uwa, yan uwa tsakaninsu da junansu na jini babu aure tsakaninsu. To haka yan uwa ta hanyar shayarwa, idan ya zama da wannan da watan nan sun haɗa, wanda ya shayar da su, mace ɗaya ta shayar da su, to sun zama kamar yan uwa, ba zai yiwu ya zama akwai aure a tsakaninsu ba. To malaman Shafi'iyya sai suka ce ai shayarwar nan ba ala umumihi ba ne, ba wai kawai shikenan da an shayar da mutum sau ɗaya, masa tsotso ɗaya, shikenan ya zama akwai wannan hurma ɗin ba. A'a, dole ya zama ya kai sau 5.
Har suka ce akwai hadisin la tahrumul masatu wal masatan, wato tsotso ɗaya ko biyu baya kawo haramci ɗin nan. To a nan sai suka ce fala aqalla, fa in kanat aqalla fala hurma. Hujjan su akan haka shine akwai hadisi a cikin Sahihu Muslim, Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ta ce akwai a cikin ayoyin Alqur'ani da suka sauka akwai wannan zancen wanda yake cewa ashru rada'atin ma'lumatin yuharrimna, ashru rada'atin ma'lumatin yuharrimna, shayarwa ko tsotso 10 suna sanannu suna haramtarwa. Fa nusikhna bi khamsi rada'atin. Wannan ayan da wato ta ce wannan aya ne a Alqur'ani mai girma, ashru rada'atin ma'lumatin yuharrimna. Yace sai aka zo aka yi naskhin, ta ce kai sai aka zo aka yi naskhin wannan ayan da wata aya da ta ce khamsu rada'atin, wato shayarwa ko tsotso sau 5. Fatuwfi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa hunna mimma yuqra'u min alquran. Sai ta ce har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wafati ana karanta wannan ayoyin ko wannan ayan a cikin Alqur'ani, khamsu rada'atin ma'lumatin yuharrimna. Wannan kaga muna magana akan cewa Alqur'ani ne hujja, wani abu wanda aka kawo shi ba Alqur'ani ba ba hujja ba ne. To su kuma sai suka kawo wannan suka ce ai sai da tana Aisha ta faɗi kuma cewa yana cikin Alqur'ani, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wafati akan ana karanta su. Fa yaqulu ashabuna, malaman mu na Malikiya su kuma sai suka ce hadha batil, ce wannan maganan bai da asali, ba daidai ba ne. Domin kuwa li'annahu law kana qur'anan lakana mutawatiran. Domin ai sharadi ne mun sani mun karanta yanzu nan ba daɗewa cewa duk abin da yake Alqur'ani ne to mutawatiri ne, duk abin da ya zo ba mutawatiri ba to ba zai iya zama ba zai taɓa zuwa ya zama Alqur'ani ba. Walaysa bi mutawatirin falaysa bi qur'anin. Yace wannan kuma ga nan riwaya ce ta zo a cikin Sahihu Muslim wanda kuma ba mutawatiri ba, riwaya ce ta ahad. Saboda haka wannan hadisin ba Alqur'ani ba ne tunda ba mutawatiri ba ne. Wal jawabu indahum, su kuma sai suka ce to shikenan mun yadda cewa ba Alqur'ani ba ne. Innal mutawatira shartun fit tilawati la shartun fil hukmi, wa qasdu al mustadil bi hadha ithbatu hukmi al khams la ithbatu tilawatiha, fa hadha jawabu ash-shafi'iyyati ala hadha al-i'tirad. Sai malaman Shafi'iyya suka ce to ai sharaɗin da kuke magana, sharaɗi na cewa sai ya zama mutawatiri sannan zai zama Alƙur'ani, ai wannan sharaɗi ne na tilawa, cewa ba za a taɓa karanta abu a matsayin Alƙur'ani ba sai ya zama mutawatiri. Amma a wajen aiki da shi kuwa ai za a iya aiki da shi ko ya zama mutawatiri ko bai zama mutawatiri ba. Domin wato abin da suke nufi a nan shine ai idan bai zama mutawatiri ba shine ba Alƙur'ani ba ko, to zai sauko ya zama mene? Ya zama hadisi. To in hadisi kuma ya zama ingantacce ai za a yi aiki da shi. Saboda haka adna mafi ƙarancin abin da za a mayar da shi shine a mai da shi hadisi ahad. Kuma tun da ya zo a cikin riwayan Sahihu Muslim, kuma mun san abin da ke cikin Sahihu Muslim, a hukunci am dai za mu ce ingantacce ne. Ya ce fa hadha jawabu ash-shafi'iyyati ala hadha al-i'tirad. Ina ganin za mu iya tsayawa a nan saboda lokaci. Ci gaba zama na gaba insha Allah za mu ƙarasa abin da ya rage na misalai akan wannan ƙa'ida na cewan duk abin da yake Alƙur'ani to mutawatir ne, duk abin da ya zo ba mutawatiri ba ba zai yiwu ya zama Alƙur'ani mai girma ba. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.